Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah. Baɗaji.
Barka daɗe. Ya aiki?
Lafiya lau. Ya gida?
Alhamdulillah.
Madalla. Ah. Baɗaji, lafiya dai na ga kai shiru, me yake faruwa ne?
Yallaɓai, akwai gagarumar matsala fa.
Matsala kuma, Baɗaji? Wace irin matsala ce wannan kuwa?
Ranka ya daɗe, al'umma bayan Allah suna cikin wani hali fa sakamakon canjin kuɗi da aka yi a cikin wannan ƙasa tamu. Kuma sannan gashi zaɓe na gabatowa. Wani hali al'umma za shiga kenan?
Baɗaji, duk waɗannan abubuwan da suke faruwa, idan an bi ta ɓarawo, to abu ta mabi sau. Idan shugabanni suna da laifi, to lallai mabiya ma mu muna da laifi a kai. Saboda za ka ga idan lokacin zaɓe ya yi, idanuwan mutane rufewa suke yi akan waɗanda suke so su zaɓa. Kuma idan an tashi yin zaɓen, ba za a tsaya a roƙi Allah Subhanahu wa ta'ala akan ya zaɓa shugabanni na gari ba. Kowa wanda yake so shi zai zaɓa. Sai ka ji ana sai wane sai wane. Ka ji ana cewa wane ya gaza, wane shine zai iya, ba tare da an ɗaga hannu an roƙi Allah Subhanahu wa ta'ala akan ya zaɓa abin da ya fi alkhairi ba. Sannan kuma kuɗi suna da tasiri a gurin masu yin zaɓe. Sai ka ji mutum ya ce ai shi ba zai yi zaɓe ba sai an bashi kuɗi, ko sai an bashi kaza, ko sai an bashi atamfa ko omo ko sabulu. Wanda lokacin kafin zaɓen nan ya zo duk kana samun waɗannan. Idan kuɗi ne kana samu, idan sabulu ne kana amfani da sabulu, kana amfani da omo, in sutura ce kana sakawa. Amma sai idanun mutane ya rufe, a zo a baku sabulu ku sai da ƙuri'a ku, ba tare da mutane sun zauna sun yi tunanin wa ya dace su zaɓa ba. Amma idan an ba su kuɗi ko sabulu ko atamfa ko yadi ko wani kayan masarufi, sai su je su dangwala zaɓe. Sannan idan sun dangwala zaɓen, ba lallai ne su bi wannan zaɓen da suka yi da addu'a ba akan su roƙi Allah ya sa wannan abin da suka zaɓa ya zama ma ƙasarsu alkhairi ba. Sai ka ga mutane kawai sun yi zaɓen su sun wuce. Kuma sannan wannan wanda aka zaɓa ɗin, idan ya hau kan kujera ta mulki, ya zo bai yi ma al'umma abin da ya kamata ba, su waɗanda suka yi zaɓen su ne za su fara zaginsa. To kaga mai yin zaɓe ya ba da babbar gudunmuwa gurin lalata shugabanci. Kuma fa duk da ya yi zagin, ba zai koma ya yi addu'a ya roƙi Allah ya ce, Allah, wannan shugabanni da muka zaɓa, Allah ka canja su su zama mana alkhairi ba, duk da ya yi zagin. To kaga an samu matsala. Amma abin da nake so al'umma su gane shine, duk da haka ba a makara ba. Tunda yanzu da sauran lokaci na yin zaɓe. Za mu iya tattarawa mu koma ga Allah Subhanahu wa ta'ala, mu ci gaba da roƙonsa akan ya zaɓa mana shugabanni na gari. Kuma idan mun tashi yin roƙon, su sa ikilasi a cikin zukatansu idan za su roƙe shi. Su yadda a cikin zuciyarsu cewa idan mun roƙi Allah, Allah zai amsa mana kai tsaye. Domin shi Allah gafurur rahimu ne, mai rahama ne, kuma mai jin ƙai ne. Sannan su sani cewa idan za ka zaɓe, kar ka sake ka sai da ƙuri'arka. Saboda idan ka sai da ƙuri'arka, Allah Subhanahu wata'ala yana kallon ka, kuma ranar gobe kiyama zai tashe ka, zai tambaye ka menene ka zaɓa, kuma wani dalili ne sa ka yi zaɓen.
Gaskiya ne, ranka ya daɗe. Ubangiji Allah ya sa mu dace.
Amin.
Muna ta hamdala, bana Katsinan mu sai matashi.
Jirgin sama mai masoya da yawa.
Ka ɗau mutum, ka ɗau kayansa.
Hadarin gabas mai zub da ruwa.
Ruwan dare gama duniya.
Tafiya maganin gari mai nisa.
Mai kamar zuwa kan aika.
Dr. Dikko Umar Radda.
Ƙwararre kuma masanin noma da tattalin arziki.
Ya yi digiri har sau uku a fannin boko.
Kuma gashi yana da ilimin addini.
Bugu da ƙari gashi matashi.
Na matasa mai kishin al'umma.
Kuma ya yi aiki
a hukumar SMEDAN ta ƙasa tun daga shekarar 2016
zuwa shekara ta 2022.
Inda ya tallafa ma al'umma maza da mata da jari.
Da kuma abin sana'a don bunƙasa kasuwancinsu a Najeriya.
Dr. Dikko Umar Radda ya samu yabo a gurin al'umma da dama a faɗin Najeriya.
Saboda haka ina al'ummar jihar Katsina da kewayenta.
Mu yi gangami mu fito a ranar zaɓe.
Mu zaɓi Dr. Dikko Umar Radda
a matsayin gwamnan jihar Katsina.
Don mu rama alkhairi da alkhairi.
Don ƙuri'arka ita ce 'yancinka.
Dr. Dikko Umar Radda shine mafitar jihar Katsina.
Domin ya yi abin alkhairi kuma mun gani.
Shekara ta 2023 a jihar Katsina.
Sai Radda.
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 Sai Radda. Mu dangwala madaidar Allah ya samu ya wuce.
Wannan saƙo ne daga Izzar So Team ƙarƙashin jagorancin Honorable Lawan Yahaya Ahmad Bakori. Allah ya bada sa'a, amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Ranka ya daɗe, lafiya na ganku a cikin wannan yanayin?
Wallahi muna tattauna irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan ne, musamman wannan canjin kuɗin da aka yi da kuma zaɓe mai zuwa.
Gaskiya ne, ni ma abin yana damuna akan wannan canjin kuɗin da aka yi, musamman ma akan mata. Mata suna cikin wani hali. Za ka ga mata suna sana'a, kuma kuɗin da suke juya ba wani mai yawa ba ne. Kuma da su suke taimakon kansu, suke taimakon yaran da suka haifa. Amma ga shi an kawo wannan tsarin wanda duk ya dagula al'amura. Amma wasu daga cikin su ma ba sa iya sana'ar saboda ƙarancin kuɗi a hannu. Ina ma a ce shugabanninmu idan za su kawo gyara cikin al'umma irin wannan, a ce su ɗauko abin daki-daki a hankali a hankali yadda kai ya gunduri mutane. To kaga da za a fi samun sauƙin al'amura kuma a zauna lafiya.
Haka ne gaskiya. Kuma a cikin ikilasin da za su yi, addu'ar da za su yi, su roƙi Allah akan shugabannin nan idan an zaɓe su, Allah ya yi riƙo da hannayensu. Kada ya bar su da iyawarsu. Sannan su ma al'ummar su roƙi Allah akan kansu, kada ya bar su da iyawarsu, shi ma ya shiga cikin al'amuransu. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sibabil muslim fusukun wa qitaluhu kufurun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai zagin musulmi fasikanci ne, ya kasa kuma kafirci ne. To kaga wannan musulmi aka ce dan uwanka wanda ba shugabanka ba, to ina ga kuma ka zagi shugaban da kai ka ji ka zaɓe shi, ka dangwala zaɓe ka zaɓe shi don ya zama shugabanka. To kaga idan ka zaɓe shi, lallai wannan tsinuwa da kai masa, kai da ka zage shi, kai za ka fara ganin wannan zagin ko kuma aibin wannan tsinuwar da kai masa, saboda shi ne shugabanka. Amma da addu'a kai masa, to alkhairin wannan addu'ar kuma kai ne za ka fara ganin sa. Saboda haka ya zama wajibi ga al'umma idan za mu yi zaɓe mu roƙi Allah, mu ce Allah ka sa wannan abin da za mu zaɓa ya zama alkhairi a gare mu. Sannan bayan mun yi zaɓen kuma mu roƙi Allah mu ce Allah wannan abin da muka zaɓa ka tabbatar da shi a cikin alkhairi don mu ma mu zauna lafiya. Wannan shi ne kaɗai abin da al'umma ya kamata su ringa yi, kuma ba dainawa za su yi ba idan an yi zaɓen.
Lalle ya kamata al'umma su dage da yi wa shugabanninsu addu'a, musamman a cikin sallah. Idan sun yi sujada, goshinsu yana ƙasa, su roƙi Allah akan Allah ya tabbatar da alkhairi akan shugabanninsu. Kamar yadda za su yi ma iyalansu addu'a, kamar yadda za su yi ma kasuwancinsu addu'a, kamar yadda za ka yi gurin aikinka addu'a, kamar yadda za ka yi duk wata addu'a ka roƙi Allah, to lalle shugabanka shi ma yana buƙatar addu'arka. Shi ne za a yi a zauna lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da alkhairi akan wannan zaɓe da yake zuwa. Sannan wannan canjin kuɗi da aka yi, Allah ka dume mu da idonka na rahama, ka canja shi ya zama alkhairi a tattare da mu baki ɗaya.
Assalamu alaikum al'ummar ƙaramar hukumar Dala, ni ne naku Salisu S Fulani. Ina kira da al'ummar ƙaramar hukumar Dala da mu zaɓi Babangida Alhassan Abdallah, wato Yakudima.
Ina iyayenmu maza da mata da ke ƙaramar hukumar Dala? Ku zaɓi Babangida Alhassan Yakudima.
Jama'ar ƙaramar hukumar Dala, ga naku ɗan uwanku, Honorable Babangida Alhassan Yakudima.
Ina 'yan Dala, ina 'yan Yalwa, ina 'yan Adakawa, ina 'yan Gwammaja.
Ina 'yan Ƙofar Ruwa, ina 'yan Ƙofar Mazugal, ina 'yan Dogon Nama da Kabuwaya.
Goburawa, Kan Tudu.
Ina 'yan uwana mata, ga mai tallafa ma 'ya'yanmu da kannenmu a makaranta, Islamiyya da boko.
Ranar zaɓe ba mu da wanda za mu zaɓa sai Babangida Alhassan Yakudima.
Yakudima, Yakudima, Yakudima.
Yakudima alkhairi ne.
Ni mugu na ji kira na amsa.
Ni ƙato mai ƙwacewa.
Idan baka gudu ba yau ba za ka tsira da ranka ba.
After the success of Sirbajo Season 3, now we bounce back again with the Sirbajo Season 4.
Ni kan da na rabauta da dawwamammen shauƙi.
Ke!
Hangaɗa kenan?
Me kike nufi da wannan kalaman naki?
Amma a semti.
Sirbajo!
Ke!
Kana da ƙwaƙƙwarar dama guda ɗaya.
Akwai namijin da zai iya cinye Ja'e?
Sai ni sadaukin riganmu, jarumi masoyin Kande.
Wannan shine dalilin da yasa nake so in yi auri Ja'e.
Kada ki sake yin wata magana akan Ja'e.
Sirbajo Film Production Nigeria Limited bounce you back again with the Sirbajo Season 4.
Kwanaki suna ta wucewa, lokaci yana ta ƙurewa.
It is time to belong to something that you didn't know or expecting is coming. Sirbajo!
Sai ta fi gaɗa akan kanda.
Kana ƙoƙari kaga ka kasance tare da ni.
Rigima yanzu aka fara ta.
Don't be shame, don't be afraid, don't be slayer, but be a butcher.
Idan kana ganin kai jarumi ne, me zai hana mu gwada?
Wannan shine abin da kake karatun iska.
Kwananka ya ƙare.
Sirbajo! Story, Haidar SK. Screenplay, Smart Ahmad Al Jalawi.
Duk wanda ya ce ba tsafi, to bai sauka kansa ba ne.
Producer, Haidar SK. Executive Producer, Lawan Ahmad.
Na ci dubu sai ceto!
Raba ni da kai ba dai mutum ba.
Dole na bawa bar ƙaunata kariya.
Wuro Ja'e e woodi gese. Wuro Ja'e e woodi na'i.
And directed by Chansi 2.
Koy heɓu ma batan mana halan koy waɗu ma baɗo.
Subscribe on our YouTube channel Sirbajo TV for more episode. This movie will come to way in a Friday night, 7:30 p.m. Sirbajo.